Bismillahirrahmanirrahim. Daga tsintuwa, babi na 10. DPO ya maido da idanuwan shi akan Asiya da tun ɗazu take tunanin me kuma za ta ce. Wani ɓangare na zuciyarta tana cewa ki maimaita abin da kika faɗa ɗazu. Wani ɓangaren kuma yana tunasar da ita illar ƙarya da muhimmancin gaskiya da riƙo da ita. Talatu ko da ta fita ta iske an saka Malam a cell, amma ba a haɗa su da su ɗan gaske ba, saboda gudun wata ɓarnar. Tagumi tai ta zauna tana tunanin wannan yarinya da ake wannan case a kanta. To lallai in dai hasashenta zai zama gaskiya, ba ƙaramin farin ciki za su yi ba. Amma dai ko menene, bari ta dakata kaɗan ta gani. Amma tabbas akwai wani ƙulli a ƙasa akan yarinyar nan. DPO ya ce, "Ina sauraron ki, za ki yi magana kuma aka shigo." Ta ce, "Yallaɓai, kamar yadda na faɗa maka, iya abin da na sani kenan." DPO ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Na tabbata." Sai da ya maimaita tambayar sau uku tana ba shi tabbacin haka. Don haka ya ce tana iya tafiya. Tashi ta jiki babu ƙwari ta nufi hanyar fita. Atu da tun ɗazu yake tsaye ƙirjin shi na bugawa da sauri da sauri. Yana ji a ran shi kamar wani abu zai faru. Yana tsaye kusa da ƙofar sai ganin Asiya ya ta fito tana kuka. Ba shi kaɗai ba, duk wanda wannan case ɗin ya shafa sai da ya miƙe yana tambayar ta lafiya. A hankali ta taka ƙafarta har ta ƙarasa inda Jummai take, ta faɗa jikinta ta saki wani irin kuka mai cin rai. Babu wanda ya tsaida ta domin ko lokacin kukan ne ya zo. Don haka suka bar ta sai da ta yi mai isar ta tukun ta sarara ma kanta. A hankali Jummai ta ɗago fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri Asiya, komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ki ci gaba da jure wannan jarabawar da Ubangiji ya ɗora miki, ke kalar taki ƙaddara kenan, sai ki yi roƙon Allah ya baki ikon cinyewa." Atu yana so ya yi mata magana amma labban shi sun kasa furta komai akan Asiyar, amma dai inda zuciyar shi take bugawa ya san tabbas akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake nanatawa domin ya samu sassauci a cikin zuciyar shi. Allah ya sa kada abin da zuciyar shi take faɗa mishi ya zama gaskiya. Idan kuwa haka ne, lallai Asiya bata kyauta mishi ba. Duk da dai bai san ainihin gaskiyar abin da ya faru ba, amma dai yana ji a jikin shi Asiyar ta san komai da ya faru da ita, kuma dole ta bayyana shi ko don tsira da mutuncinta. DPO ne ya fito inda yake cewa duk wanda wannan case ɗin ya shafa lallai ya nemi guri ya zauna, za su tattauna, wanda kuma abin bai shafe shi ba zai iya tafiya idan yana da wani uzuri da zai gabatar. Ko da jin haka, sai jikin kowa ya yi sanyi. Dama yawanci duk zaune suke, Atu ne da Talatu kawai a tsaye. Shi Atu yana tunanin me Asiya ta faɗa, ita kuma Talatu tana mamakin ya aka yi Asiya take kama da dangin Maryam. Kai in kuwa abin da take tunani ya zama gaskiya, lallai za su yi farin cikin da ba su taɓa yin irin shi ba. Allah ya amsa addu'arta, amma tabbas ta ɗauki alwashin ana kammala wannan shari'a za ta bincika ta ji gaskiyar zance akan wannan yarinyar. Domin kamannin Maryam da sanyin halinta da wani abu da ya shafi mahaifinta duk sun bayyana a tare da ita. Su Malam DPO ya sa a fito da su inda ya sa a kai su wani ɗakin da suke ganawa da mutane da yawa, saboda wannan taro ne da za a yi shi na ƙarshe. Daga nan a sallami kowa, tun da yarinya ta ce bata san wanda ya yi mata fyaɗen ba. Babu amfanin riƙe waɗanda ake tuhuma, tunda dama tuhumar su ake ba a tabbatar da sun aikata ba. Bayan kowa ya hallara a ɗakin da DPO ya bada izini kowa ya shiga, ciki kuwa har da Atu da Mama, domin kuwa su ma yanzu za su iya shiga cikin family ɗin, duk da dai abin bai tabbata ba, amma tabbas Atu za su iya shiga cikin wannan abu. Kasancewar Atu ɗin ma shine likitan da ke kula da yarinyar, kuma dan mahaifiyar shi ta shigo ba matsala ba ne. Sai da DPO ya gama magana da Sergeant a kan su ɗan gaske kafin ya shigo cikin ɗakin da sallama a bakin shi. Amsawa suka yi su duka suna masu ba shi girman shi a matsayin shi na hukuma. Waje ya samu ya zauna kafin ya yi gyaran murya ya fara magana kamar haka. To kamar dai yadda kuka sani cewar makasudin haɗuwar mu a nan wajen akan case ɗin wannan baiwar Allah ne da aka aikata ma fyaɗe. To a zahirin gaskiya muna iya bakin ƙoƙarin mu akan ganin an kama mai laifi domin a hukunta shi ko don gujewa sake afkuwar wannan abu. A cikin mutanen da muka ɗaura zargin mu akan su babu wanda baya wajen, ga su nan duk sun hallara. Saboda samun su da aka yi a wajen hakan ya sa zargin ya hau kansu. To sai dai kuma kaf cikin su babu wanda ya aikata laifin a ciki. Kun ga kenan babu amfanin ajiye su ana tsare su ba tare da an kama su da wani laifi ba. Sai kuma magana ta biyu, ina so zan sake yi wa wannan yarinya tambaya ta ƙarshe a gabanku akan abin da aka aikata mata domin ku ji da kunnuwanku amsar da ta bayar a gabana. Sai da ya numfasa kafin ya ce, Asiya, ina so ki ƙara yi mana bayani kamar yadda kika yi mana ɗazu akan abin da ya faru da ke. Ga ni zaune, ga iyayenki da ‘'yan uwanki, ga mai garin garinku sun hallara, ina fatan za ki yi mana bayanin abin da ya faru.
Asiya da har yanzu bata daina kukan ba, sai dai ba kamar ɗazu ba, ta buɗe baki wanda muryarta har ta dishe tsabar kukan da ta ci ta ce, "Ni ban san waɗanda suka aikata mana hakan ba, hasali ma ban ga fuskar su ba a lokacin da suke aikata mani. Ni dai na san ina tafiya suka fara bi na muna gudu daga haka har." Ƙarya kike Asiya, kin san ko su waye suka aikata miki haka, kuma ko da baki faɗa ba ni nan zan faɗi abin da ya faru da ke, domin kuwa na san komi. Suka ji sautin muryar daga bakin ƙofar shigowa. Asiya a hanzarce ta miƙe tana mai girgiza mashi kai alamar yayi shiru. Asiya, yau ranar faɗin gaskiya ce, don haka ba zan saurari dukkan abin da za ki faɗa min ba. Ɗan gaske ne ya shigo wajen yake wannan maganar, wacce ta sa kowa ya mai da kallon shi gare shi domin sauraron ƙarin bayanin abin da ya faɗa. Jummai ce ta miƙe cike da fargabar abin da ɗan gaske yake shirin yi ta ce, "Menene haka kake shirin yi, Anas? Shin wa ma ya kasa da kai a wannan maganar da zaka sako kanka? Ka wuce ka fita tun kafin ranka ya ɓaci." Kallon Jummai ya sheƙeƙe ganin yadda take ta wani kumfar baki, shi abin ma mamaki ya bashi. A hankali ya taka zuwa inda take yi mata wani kallon baki da hankali, sannan ya fara magana kamar haka. Zan faɗi dukkan abin da yake faruwa a yi mana hukunci daidai da abin da muka aikata ni da babbar shaiɗaniyar gata nan. Ya nuna Jummai. Zan faɗi abin da kike gudun na faɗa saboda baki son asirin ki ya tonu a wajen mijinki da ke ƙaunar ki. Zan faɗi abin da baki son duniya ta ji saboda gudun Allah wadanda zaki sha ta al'umma. Ke yanzu har kina da wani bakin faɗa mana magana? Wace ce ke banda banza maciya amana? Mijinki ya yarda da ke shi yasa baya ɓoye miki duk abin da ya same shi na alkhairi ko akasin hakan. Yarda da ke yasa ya baki mareniyar Allah domin ki riƙe ta a matsayinki na wacce baki taɓa samun haihuwa ba. Sai dai saboda tsabar son zuciya da kwaɗayin abin duniya ya sa kika yi watsi da wannan amanar da aka baki. To ki sani a yanzu ba sai an jima ba zan fallasa sirrin abin da
kike ɓoyewa kowa ya ji abin da kike aikatawa a bayan idon jama'a wanda baki son a sani.
A ɗimauce Jummai ta miƙe tana mazurai da zara idanuwa, tana niyyar yin magana ne DPO ya riga ta, inda yake cewa, kai wa ya baka izinin shigowa? Ɗan gaske ya ce, a gafarce ni ranka ya daɗe, ni ne makasudin haɗa wannan taron domin kuwa ni ne da babban amini na muka aikata ma wannan yarinyar fyaɗe. Bisa ga umarnin wannan makirar Jumman ganin yarinyar ba za ta faɗi gaskiya ba shi yasa na zo domin na faɗi abin da na sani. Ina neman alfarma a bani izini na yi bayanin abin da ke faruwa ranka ya daɗe. Ya ƙarasa maganar yana mai rusunar da kai alamar girmamawa. DPO umarnin zama ya bashi tare da umartar kowa ya zauna saboda jin maganar ɗan gaske ta farko ta sa duk suka miƙe domin sauraron ƙarin bayani. Jummai da ta fara zufa tana tunanin wannan wani irin tashin hankali ne, domin kuwa kwata-kwata bata yi tsammanin lokacin zai zo mata kusa ba, bata kawo wannan shegen yaron zai iya tona mata asiri ba. Sai da kowa ya zauna ɗan gaske ya fara bayani kamar haka. Kamar yadda al'ummar garin Afaka suka sani sunana Anas, amma a zahiri kenan fa. A baɗini kuwa idan na ɓadda kama sunana ɗan gaske, shine sunan da duk wani takadari da ke ji da kanshi yake kira na da shi. Ni haifaffen garin Kaduna ne a yanda na ji labari wajen kakata, domin kuwa ban taso da iyayena ba, hasali ma ni ban san su ba. Na yi rayuwa da kakata ne kasancewar ni kaɗai iyayena suka haifa, sai kuma Allah ya musu rasuwa. Sakamakon haɗarin mota da muka yi ni kaɗai na tsira daga nan riƙo na ya dawo wajen kakata, wacce ita ma take zaune tun da mijinta ya rasu bata ƙara yin aure ba. Ta ce a bata ni ta ci gaba da kula da ni kuma ko ba komai idan ta kalle ni za ta ji daɗi, saboda babana shi kaɗai ne ta haifa a duniya. Shi ne dalilin da zamana ya koma wajen kakata. Saboda halin babu da rashin gata da rashin wanda zai tallafi rayuwarmu ni da kakata ya sa na fara sace-sace ƙananu. Haka kakata za ta dinga mana nasiha akan na ji tsoron Allah, amma abu kamar ƙara ingiza ni ake. Babu abin da na rage sai ma abin da ya ƙaru. Da wannan harkar na girma har na kai munzalin da na zama gawurtacce a dabar mu. Na sami yara marasa galihu irina, na buɗe mana daba inda muke aikata duk abin da muka ga dama. Ana ɗauka na haya domin in kashe wasu ko in illata wasu ni da yarana. Na kashe mutane waɗanda ban san adadinsu ba. Na saka iyaye kuka dalilin yi wa ɗiyansu fyaɗe. Ban taɓa yi wa wacce ba budurwa ba fyaɗe, sai dai ina yi wa matar aure idan aka kai ta gidan mijinta kafin mijin ya shigo. Muna shiga mu taƙaddamar mata. Ni da babban yaro na mun kashe aure wanda ba mu san adadin shi ba a duniya. Gaskiya DPO mun yi ɓarnar da yafiya sai dai mu ce ba mu fidda rai ba, amma mun cutar da al'umma sosai. Banda numfashi da ƙaran AC da muryar ɗan gaske baka jin motsin komi a ɗakin. DPO ya numfasa kafin ya ce, to menene mahaɗinka da ita waccan matar da kake ikirarin ka santa? Numfasawa ɗan gaske kafin ya ci gaba daga inda ya tsaya. Cikin haka Jummai ta zo ta same ni akan tana so na yi mata wani aiki kan yarinyarta, inda ta nemi da in zo gidan a matsayin Ƙaninta, amma in san takun da zan riƙa yi saboda mijinta malami ne. Akwai yarinyar da take so ya jawo hankalinta gare shi. Yarinyar a yanda ta faɗa mana ta ce ba ita ta haife ta ba, amma a idanuwan mutane su suka haifi yarinyar. Muka gama cinikin da za mu yi, ta bani rabin kuɗi da sharaɗin idan na ƙarasa aikin za ta biya ni cikon kuɗina. Na je gidan su Jummai a lokacin Asiya tana shekara 14, domin kuwa shekara na 3 ina zuwa gidan, sai dai da dare ya raba nake barin gidan na tafi daba na kwana. Jummai ita ta kawo wa mijinta shawarar ya haɗa ni aure da Asiya, saboda ganin yadda samari suka yi wa yarinyar ca ga su waɗanda ake ji da su a karkarar. Yarinyar na da farin jinin samari masu son ta da gaskiya. Ita Jummai ba ta son yarinyar ta ji daɗin gidan miji. Shi ne dalilin da ya sa take so na auri yarinyar, saboda ta san ni ba a shirye nake ba. Wahala kawai za ta sha a tare da ni. Sai dai mijinta bai san komai ba, saboda irin shigar kamalar da nake yi idan na shigo cikin garin. Sallah ba ta wuce ni, amma idan na koma mantawa nake da sallah. Dalili na biyu wanda ya sa Jummai ta ƙara jin tsanar yarinyar, saboda mijinta ya faɗa mata cewa tunda Asiya ba 'yar shi bace, to zai je a yi rubutu akan wani fili nashi da yake son ya mallaka mata, saboda ya san ba ta da gadon shi, duk da dai bai san gawar fari ba, amma yana so ya damƙa mata takardun a hannunta. Ta yanda babu maganar saka shi a cikin kayan gado ko da bayan ran shi. Kuma ya faɗa mata gaskiyar wace ce ita a wajensu, domin kuwa ta yi munzalin da ya kamata a ce ta san wace ce ita, menene matsayinta a wajensu, wanda hakan ya san ba ƙaramin tada mata da hankali zai yi ba. Tun lokacin da Jummai ta ji wannan maganar ta ɗaga hankalinta take ta shige-shige domin ta tarwatsa wannan kyauta da malam ya ce zai yi wa wannan yarinyar. Saboda kaf cikin ƙadarar malam ɗin babu wani fili da ya kai wannan filin girma, ita kuma ta riga ta ƙwallafa rai a kan shi, shi yasa take ta neman hanyar hana kyautar. Amma ina, Allah bai ba ta sa'a ba. Hakan ya sa ta kira ni da safe akan na san yadda zan yi na kashe Asiya ba tare da kowa ya gane kashe ta aka yi ba. Domin kuwa kashe ta shine zai kawo shamaki ga wannan kyautar da malam ya yi niyyar yi mata. Jummai ita ta shirya tafiyar Asiya gona saboda kawai mu aiwatar da aikin da ta ba mu akan Asiya. Sai dai min abin da Jummai bata sani ba, ni ba ni da burin kashe yarinyar saboda yarinyar akwai haƙuri da shiga rai, tana da natsuwa da hankali. Kashe ta zai iya zame mana ƙalubale a rayuwa. Shi yasa da ta haɗa wannan shirin na samu hanyar da zan iya biya wa kaina buƙata, na kau da ƙishin da ya dame ni nata na ƙara gaba. Domin kuwa ina tsananin jin sha'awarta a duk lokacin da zan ganta, nakan ji kamar na je na aiwatar da abin da nake so a kanta. Hakan ya sa da na samu wannan damar na bi ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.